Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allahu subhanahu wa ta'ala ya kaddara sashin mutane su zamto rahama ne ga sashi ta hanyar gyara musu kurakuran da suke aikatawa na yau da gobe. Irin wannan gyara shi da ke tsakanin mahaifi ga 'ya'yansa da ya haifa, tsakanin malami da ɗalibansa a makaranta da suke ƙarƙashinsa a aji, tsakanin babban malami da ke karatu a masallaci ko yake yaɗa wani abu na kira zuwa ga Allah a ban ƙasa. Sai dai kai co, so da yawa wani lokaci a hanyar da muke ɗauka wurin ƙoƙarin mu gyara halayyar mutane, maimakon su gamsu su yi sha'awa abin da muke yi, sai zamto mun bakanta musu rai, mun kore su, mun sa sun kasa fahimta. Alhalin mukan manta cewa duk mai koyarwa matsayinsa ga wanda yake koyar da shi kamar likita ne da mara lafiya. Kai da Allah ya sa ka san matsalarsa, kai ne Allah ya kaddara ka zanto sanadiyar warakarsa. Sai dai daga cikin abin da ke sa mutane a yau wani lokaci suke karɓan kiran da ake musu, akwai kausasa harshe da wasu mu suke yi a wurin kawo gyara. Duk lokacin da ka zamto mai kausasa harshe da raina mutane da cin mutuncinsu da rashin ganin matsayinsu da ganin fifikon kanka a kansu, zai yi wahala mutane su amshi abin da kake kira gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani Allah ya siffanta shi da taushin magana da taushin zuciya, wanda har haka ya sa sahabbai suka ɗinke a tsakaninsu, suka rinka bashi dukiyarsu a matsayin zakka, ya shiga gaba a matsayin limaminsu, suka fafata da shi har a fagen daga ta hanyar ba da rayukansu ma wanda ya fi komai tsada. Allah ta'ala ya yabe shi da sauƙin hali da ya ce: fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Allah ce kai tarayya da su ma cikin al'amuran shawara ta rayuwar yau da gobe wanda ta shafi rayuwa, dan ya ce wa shawirhum fil amr. Dan uwa musulmi, taushin magana abu ne mai kyau, tun da kaga duk halakan Fir'auna sai da aka ce ma Annabi Musa: faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi, domin ko shi bai shiryu ba, mai hankalin da ke wurin zai gane shirya ce kuma za su bi. Kuma hakan ya faru, abin ba zai canza ba har a yau. Yi ƙoƙari ka zamto mutum mai taushin hali da iya kiran mutane cikin lalama da lumana har su fahimci shirya. Allah ka shiryar da mu, ka gafarta mu wanda suka riga mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.